Malam Abdul Jabbar. Dalili fa ba fa jinginawa yayi ba, ilzami yayi. Ilzami yayi. Yace wannan maganan idan ta tabbata kuna nufin kaza kenan. Abinda ba kawai yake cewa kenan. A sani na, a sani na. Kuma har yanzu ba wanda ya gaya min sabanin haka. Wannan maganan in fa kuka ce haka ya inganta, to fa kuna nufin kaza kenan. Aka zo aka haɗa mashi shari'a, aka ce ya ce kazan. Ko aka ce ya ce kazan, ilzami fa yayi. Idan kuka ce kaza fa kaza fa kenan. Sai aka ce ya ce kazan. Kazan da yake ƙoƙarin ya kore ko? Aka yi masa hukunci akan haka, aka je aka ɗaure shi saboda baya da ƙarfi. Baya da ƙarfi, baya da kowa. To yanzu ga masu kowa na duniya suna faɗin ƙazaman maganganu. Alal janabi tahir. Ba fa wannan lafazin a hadisin Bukhari, kaddara ma hadisin Ummu Haram ɗin ka ɗauko shi, ba fa inda a hadisin Ummu Haram aka ambaci ƙwarƙwata fa. Babu fa. Ina fatan an fahimta, babu. Shi yasa al-Imam Zarqani ya ce ba ma dalilin aslan kawo ƙwarƙwata cikin maganar. Ala fardi duka abin da zaka faɗa. Hadisi fa bai ambata ba. Ina fatan mun fahimta. Ba na son shiga cikin tafasil hadisin. I'tiqadi na Ummu Haram muharramar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A'taqidu zalika. Ina fatan mun fahimta. Sura gaskiya wannan abubuwa ne masu haɗari. Abubuwa ne masu haɗari. Muna buƙatan ƙara ladabi tare da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan har mutum zai zo yana yawan karanta abasa wata walla a sallah, bai ce komai ba, kawai yawan karanta abasa wata walla yake yi, sai na Umar ya zane shi, ya ce akwai wani abu a cikin kansa. Dan me in zai sallah Qur'ani ne fa yake karantawa? Muna buƙatan ƙara komawa zuwa ga adabu ta'amul ma aljanabin nabawi. Muna buƙatan ƙara komawa zuwa gare shi, mu ƙara fahimtar yaya ladabin mu'amala da aljanabu tahir, da aljanabu tahir sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Suna gani ya ka abin.